Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina muku fata alheri, barkanmu da dare, barkanmu da warhaka, da fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa, ina muku fatan alheri. To, kwana biyu dai an ji ni shiru, saboda na faɗa, na dinga faɗa cewa gaskiya za a yi ta ji ni amma ba kowane lokaci ba. To, tsaraban da na zo muku da shi a yau shine wato wani dafa'i. Wani dafa'i ne kuma mai ƙarfin gaske. To, ga yanda ake yin shi. Da farko mutum zai samu wato ganyen kalgo. Amma shi wannan itacen kalgo ya kasance cewa babba ne saboda ba a buƙatan ƙaramin abun nan, ƙaramin itace. Ana so babban itacen kalgo ne za ka samu, to sai ka tsinci ganyen shi. In ka tsinci wannan ganyen, sai kuma ka shi asalin wannan kalgon kuma za ka bare sassaƙin shi kudu, arewa, gabas, arewa, kudu, yamma, irin guda, guda hanya huɗun nan, gabas, kudu, arewa, yamma, za a bare sassaƙin shi wannan itacen kalgon kuma. Sai kuma itacen za a neman abun nan sassaƙin shajini. Za a neman sassaƙin shajini. In aka nemi sassaƙin shajini, to abun da za a yi shi ne, amma shi wannan sassaƙin ba a so a kakkarya su, ba a so a kakkarya su, kar ka kakkarya su. Sai kuma ka je ka abun nan, tsuntsu, aikin da wahala kuma ba wahala. Za ka je ne kuma ka samo wato abun nan gashin tsuntsu amma wanda ya faɗi a kan titi. Gashin tsuntsu wanda ya faɗi a kan titi. Amma ya kasance ya faɗi a kan hanya ne, ba wai za ka je ka cire ko kuma ka je ka samu shi a bola ko a juji ko ina ba. Ana so wanda ya faɗi ne a titi. To, shi ne za ka samu, sai ka samo citta kuma, citta mai 'ya'ya, sai ka samo shi gunguru ɗaya. To, sai ka haɗa su wayannan ababe. In ka haɗa su wayannan ababe sai ka sa wannan cittan ka ƙone su gabaki ɗayansu. In ka ƙone su gabaki ɗayansu, to sai za a yi zane. Za a yi zane. In ka gama ƙonewa aikinka ya haɗu. Amma afuwan, afuwan ana yin niyya, za ka yi niyya ne game da sirrin jikinka. Ina so abin da zan yi nan ya zama dafi a gare ni. Mene mene yauwa. In aka yi hakan nan, za a yi zane. In ka gama ƙone, in ka gama komai kenan har wani lokacin da ka riga ka gama ƙone wannan garin, shi maganin ya riga ya zama baƙin garin magani. To, za ka yi zane a ido. Saman ido. Za ka yi zane guda huɗu a wajen. A sama, ba wai cikin ƙwarin ido ba fa, a saman idonka za ka yi zane guda huɗu. Sai kuma a ƙasa za ka yi shi ne kuma guda uku. Guda huɗu a sama, guda uku a ƙasa. Dukkan ido biyu biyu. To sai kuma hannun, za ka yi zane a hannunka guda bakwai. Daga irin za ka yi hannu ne duka joint joint naka na hannunka za ka yi shi ne ƙwaya bakwai bakwai. Sai kuma ƙirji kuma ƙwaya bakwai baya gaba da baya. To sai ƙafanka kuma ƙwaya bakwai. Insha Allahu wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Sai 'yan uwa da abokan arziki a jarraba a gani. Ina yi muku fatan alheri. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.